Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanun labarai.
To Ibrahim, shugaban Amurka Donald Trump ya dakatar da bayar da agaji ga Ukraine, fadar White House ta sanar da yammacin jiya Litinin. Amurka ta sanya sabbin harajin kashi 25 cikin 100 a yau Talata kan kayayyakin da ake fitarwa daga manyan abokan cinikinta guda biyu, Mexico da Canada. Haka kuma za a cewa dubban shugabannin ƙasar China da 'yan majalisar dokoki da shugabannin 'yan kasuwa ne ke taruwa a birnin Beijing don halartar babban taron siyasa na ƙasar China na wannan shekara.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni, za a ji yadda kamfanoni da ɗaiɗaikun 'yan Najeriya ke daɗa rungumar makamashin sola sanadiyar rashin wutar lantarki.
Wasu kan iya sai da kayan gaba ɗaya complete na janareto da wasu 'yan kayayyakin su ma don su ga sun mallaki sola sakamakon yanayin wahalar wuta da ake ciki.
Za kuma a ji yadda wasu al'ummomi manoma ke ci gaba da fama da rashin tsaro da sauransu a jihar Borno ta arewa maso gabashin Najeriya.
Muna cin karo da matsaloli na tsaro a jeji na hasali akwai mutanen mu masu ƙaramin ƙarfi wanda yake dole ba su da wajen zuwa su je su nemi abin da suka ci sai irin wannan lokacin, sai a wannan lungun nan. Idan suka tafi ma, hasali ma yanzu kidnapping din su ma ake yi.
Kamar kowane yammacin ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Noma Tushen Arziki wanda Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa, inda yau shirin zai haska fitilarsa kan batun sauƙin kayan abinci a lokacin azumin Ramadan. Za a ji wasu daga cikin ra'ayoyi masu sauraro, sannan albarkacin lokacin na azumi za a ji darussan azumin Ramadan. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi na lafiya, ga labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya dakatar da bayar da agaji ga Ukraine, fadar White House ta sanar a yammacin jiya Litinin. Wani babban jami'in gwamnati ya shaida Muryar Amurka cikin saƙon imel cewa shugaban ya bayyana ƙarara cewa ya mai da hankali kan zaman lafiya. Ba a bayyana sunan jami'in ba kamar yadda aka saba lokacin da yake tattauna da manema labarai. Ya ci gaba da cewa muna buƙatar abokan hulɗar mu su masu jajirce wajen cimma wannan buri. Ya ce sun dakatar tare da sake duba tallafin da suke bayarwa domin tabbatar da cewa yana bayar da gudunmawa wajen samun mafita. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa cikin jawabinsa na daren jiya Litinin cewa ƙasarsa na buƙatar zaman lafiya na haƙiƙa kuma da kuma tabbatar da tsaro don tabbatar da cewa Rasha ba za ta sake yin barazana ga Ukraine nan gaba ba. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya shaida manema labarai yau Talata cewa dakatar da tallafin da Amurka ta yi wa Ukraine ita ce mafi kyawun gudunmawa wajen tabbatar da zaman lafiya, kuma hakan na iya taimakawa Ukraine ta shiga cikin shirin samar da zaman lafiya. Amurka ta sanya sabbin harajin kashi 25 cikin 100 a yau Talata kan kayayyakin da ake fitarwa daga manyan abokan cinikinta guda biyu, Mexico da Canada, duk da ikirarin da ƙasashen biyu makwabtan juna suka yi na cewa sun daƙile safarar haramtattun ƙwayoyi da safarar miyagun ƙwayoyi zuwa Amurka, kamar yadda shugaba Donald Trump ya buƙata. Shugaban na Amurka ya fara sanar da harajin ne a watan da ya gabata, kuma cikin sauri ya dakatar da su bayan da shugabannin Kanada da Mexico suka yi alkawarin ɗaukar mataki. Trump ya faɗa manema labarai a yammacin ranar Litinin cewa babu wani abin da ya rage ga Mexico, Kanada su yi, kuma yanzu harajin zai fara aiki gadan-gadan. Dukkanin manyan kasuwannin hannun jarin Amurka guda uku sun faɗi sosai bayan sanarwar da Amurka ta bayar da kuma rashin sanin makoma kafin buɗewar kasuwar a yau Talata. Hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗi jiya Litinin cewa matakin da Isra'ila ta ɗauka na daina ba da izinin shigar da duk wani agajin jin ƙai in ban da ruwa a zirin Gaza zai haifar da mummunan sakamako cikin gaggawa ga yara da iyalai da ke fafutukar tsira. Edward Bigeda, daraktan UNICEF na yankin Gabas ta Tsakiya da Arewacin Afirka, ya ce hanyoyin agajin da aka samar jiya za su yi matuƙar yin illa ga ayyukan ceton rai ga fararen hula. Yana da matuƙar muhimmanci cewa tsagaita wuta muhimmiyar hanya ce ga rayuwar yara ta ci gaba da kasancewa a wurin, kuma an baya damar taimakon 'yan gudun wato ya gudana cikin 'yanci ta yadda za mu ci gaba da bunƙasa ayyukan jin ƙai. Kashi na farko na yarjejeniyar tsagaita wuta ya ƙare a ranar Asabar, kuma Isra'ila da ƙungiyar ta'addanci ta Hamas da Amurka ta ayyana sun yi taka wato sun yi ta sa'insa kan yadda kashi na biyu zai kasance.
To an jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda ake daɗa fama da rashin wadatacciyar wutar lantarki, inda hasali ma shi kan shi ministan makamashi Adebayo Adelabu ya ce rashin tsayayyar wutar lantarki ya tilasta sama da kashi 60 na kamfanoni a Najeriya yin bankwana da wutar lantarki ta ƙasa, wanda hakan ke sanya kaya yin matuƙar tsada ta yadda ma kayakin Najeriya ba sa iya gogayya a kasuwannin duniya sosai. Daga Abuja, Alhassan Bala ya haɗa mana rahoto kan yadda kamfanoni da ɗaiɗaikun 'yan Najeriya ke daɗa rungumar makamashin sola.
Kamfanin sarrafa nono da madarar shanu na Sebore da ke jihar Adamawa na ɗaya daga cikin manyan kamfanonin da suka koma amfani da wutar lantarki daga hasken rana, wato sola, saboda matsalar wutar lantarki da tsadar man diesel a Najeriya. Matsalar wutar lantarki dai za a iya cewa ta ƙara kamari ne a wannan shekarar, kasancewar turaken raba wutar ƙasar suka durƙushe sama da sau 12 a cikin wannan shekarar kaɗai. Shugaban kamfanin Sebore, Aminu Nyako, ya ce koma amfani da wutar lantarki daga hasken rana, wato sola, ya zama dole domin rashin tabbacin wutar lantarki.
Able to guarantee us.
Ya ce, "Mu a nan kamfanin muna buƙatar a ce na'urorin sanyi suna aiki kowane lokaci kuma babu tsayayyar wuta a Najeriya. Sannan idan muka ce za mu yi amfani da diesel, kashe kuɗin zai yi yawa, ba za mu iya ba gaskiya." Bankin Duniya dai ya ce akalla kashi 47 na 'yan Najeriya ba sa samun lantarki gaba ɗaya daga tashar rarraba wutar lantarki da ake kira National Grid, a yayin da waɗanda suke samun wutar su ma suna fama da ɗaukewarta akai-akai, wanda bankin ya ce wannan ƙarancin wutar ya haddasa wa ƙasa asarar kuɗi sama da dala biliyan 28. Saboda rashin tabbacin wutar lantarkin, wasu masu ƙananan sana'o'i ma sun koma amfani da lantarki daga hasken rana, wato sola.
Wasu kan iya sai da kayan gaba ɗaya complete na janareto da wasu 'yan kayayyakin su ma don su ga sun mallaki sola sakamakon yanayin wahalar wuta da ake ciki.
Magidanta ma ba a bar su a baya ba, wanda sannu a hankali gidaje ke sanya turakuna na sola domin daina zama cikin duhu.
Dole na ci gaba da amfani da solan. In ka saki solan kuma wutar NEPA ta zo ta koma fa, tun shekara da shekaru ake ta magana NEPA nan, NEPA nan da sauransu. To gashi kuma har yanzu ba abin da ya wakana.
Lawal Lawal masani ne kuma mai sharhi kan harkokin wutar lantarki a Najeriya, ya bayyana rashin canza tsoffin kayan rarraba wuta da kuma tsaro a matsayin su ne jigon ci gaba da samun matsalar, wanda ya sa dole mutane su koma sola.
Ɗan adam yanzu gaba ɗaya rayuwa ya ta'allaka kan abubuwa na na'urar lantarki, tun daga waya zuwa kayan aski zuwa niƙa zuwa ɗinkin keke zuwa duk wani masana'anta da ka sani. So mutane a ganin cewa babu wutar lantarki daga kamfaninnikan lantarki ta ƙasa shine suke samar wa kansu wani replacement na wutar da za su yi amfani da. Amma kakkamanta, gaba ɗaya yanzu a duniya ita harkar wutar sola ta zamanto ita ce a kan gaba wajen sauƙi.
Hukumomin harkar wutar lantarki a Najeriya dai na ci gaba da yi wa 'yan ƙasar alkawuran ba su wutar lantarki yadda ya kamata, duk da matsalolin da sashen ke fama da shi. Alhassan Bala, VOA, Abuja, Najeriya.
A gaida Alhassan, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da X da Instagram. Ga Sarfilu da ci gaban labaran duniya.
Akalla mutane huɗu ne suka samu raunuka sakamakon harbin bindiga bayan da 'yan sanda suka yi gama da masu zanga-zanga a sansanin 'yan gudun hijira na Kakuma da ke ƙasar Kenya, arewacin ƙasar. Dabban 'yan gudun hijira a sansanin da ke karɓar mutanen da ke gudun hijira daga rikici da fari a ƙasashen Sudan ta Kudu da Habasha da Burundi da kuma Congo sun yi zanga-zanga don nuna adawa da shirin raba abinci saboda ƙarancin kuɗaɗe. Hukumar samar da abinci ta duniya da ke kula da rabon abinci a sansanin 'yan gudun hijiran ta ce a cikin watan Disamban da ya gabata rabon kayan abinci ga sansanonin 'yan gudun hijira ya kai kashi 45 cikin 100 na mafi ƙarancin abinci saboda ƙarancin samun kuɗaɗen tallafi da ake yi. Hukumar ta WFP ta yi gargaɗin tsawon shekaru cewa tana fuskantar gibi a cikin gudunmawar da gwamnatocin da ta dogara da su wajen samar da kuɗaɗe ke bayarwa.
Daga ƙarshe, dubban shugabannin ƙasar China da 'yan majalisar dokoki da shugabannin 'yan kasuwa ne ke taruwa a Beijing a wannan makon don halartar manyan tarukan siyasa na ƙasar China na wannan shekara. Taron, wanda zai haɗa da manyan jami'an jam'iyyar da ke mulki da jami'an ofisoshin gwamnati da shugabannin soji da wakilai da shugabannin 'yan kasuwa da malaman jami'o'i da sauransu. Ana sa ido sosai akan alamun abubuwan da gwamnatin China za ta sa a gaba a wannan shekara mai zuwa. Ana kuma amfani da taron don isar da umarni ga jami'an yankin da jam'iyyar duk a faɗin da 'yan jam'iyyar duk a faɗin ƙasar. Yayin da ake ci gaba da fuskantar matsin lamba da yaƙin kasuwanci da Amurka, manazarta sun ce tarukan na bana, wanda a hukumance ake kira zama biyu, za su mai da hankali kan bunƙasa buƙatun cikin gida da kuma bunƙasa sabbin fasahohi.
To a gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Har yanzu muna Najeriya, inda wakiliyar Muryar Amurka ta ziyarci wata al'umma mai sana'ar noma da su a yankin Zabarmari na jihar Borno, Najeriya, wadda a baya ta yi fama da tsananin rashin tsaro, musamman ma a shekara ta 2020, har ta sallama man Boko Haram a lokacin. Yayin da ake dosar lokacin damanar bana, Husaina Muhammad ta kai ma wannan al'umma ziyara don ganin inda aka kwana game da noma da su a wurin, inda har ma wani manomi wanda aka sa kai sunansa ya mata bayani kamar haka.
Gaskiya wannan lokacin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda mun gamu da jarabawa mai nauyin gaske. Don a tarihin Zabarmari ba mu taɓa ganin jarabawa irin lokacin da aka yi mana wannan ta'adin na mutane masu yawan gaske ba. Hasali a lokacin nan amfanin gonan mu tabbas ya kai, mun fara yanka, mun fara amfani da shi, muna kawo wa gida, aka samu wannan matsalolin. Mun kaɗu sosai, mun ɗimauce. Hasali har tsuntsu ma ya yi ta'adi a lokacin nan sakamakon baro jejin da muka yi. To tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu, gaskiya noman a wannan gefen ana yin shi amma ba yawa. Har baran ma da ta wuce, kai ba zuwa bara ba, a ranin nan ma fa muna cin karo da matsaloli na tsaro a jeji na. Hasali akwai mutanen mu masu ƙaramin ƙarfi wanda yake dole ba su da wajen zuwa su je su nemi abin da suka ci sai irin wannan lokacin, sai a wannan lungun nan. Idan suka tafi ma, hasali ma yanzu kidnapping ɗinsu ma ake yi. Kuna ƙoƙarin cire amfanin gona ku kawo gida, amma ka za a zo a yi kidnapping ɗin 'yan aikinka. Za mu iya cewa eh, an samu ci gaba, ko mu ce ba a samu ci gaba, saboda shi lamari na Allah duk yanda ya zo maka to sai dai kai wa Allah godiya. Amma hasali inda ake yin noma mu ƙara ragewa yake yi ma. Galibi inda muke iya shiga nesa mu je mu yi noma, yanzu hasali ma wannan wa'insu wurare da dama ba sa shiga, dole mun dawo baya baya a nan cikin gida muke ɗan tattaɓawa gwargwadon abin da ya sawwaka. To gaskiya mu muna roƙo ga Allah Subhanahu wata'ala, kuma muna roƙo ga gwamnati da yake harkar tsaro a hannunsu yake, a taimaka a dibi lamarin nan. Abincin yana tsada, sannan inda ake zuwa a yi noma matsalolin tsaro sun riga sun yawa. In kuka tafi za a yi kidnapping naku. Abin da za ka samu a gona kai inda kake yi kaɗan, abin da za ka samu a gona an zo an ɗora maka nauyin kidnapping, sai ka ba da miliyon kaza, sai ka ba da miliyon kaza. Wallahi wannan ita ce babban matsalar da muke samu akan hatsar harkar tsaro ta ɓangaren noma a inda aka yi mana wannan ta'adin a da. Wannan shine damuwar da muke ciki. Gwamnati, muna roƙo ga gwamnati a dibi lamarin nan a duk lokacin da aka ce lokacin noma ya yi, a ba mu gudunmuwa da ta dace a kanmu domin mu shiga jeji mu samu damar yin noma ba tare da an yi kidnapping namu ba.
Wani manomi kenan a yankin Bazarmari ke bayani ma Husaina Muhammad halin da ake ciki game da tsaro a yankin.